A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got ya.
No.
Uh-uh. Already? Bafi furniture? Really? Let's go!
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Allura cikin ruwa.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Anti, ke kika gaji ko ni? Ni yunwa ma ke damuna. Na gaji, ina so.
Ni ba na ta batun yunwa, cika buri ta, cika buri kawai nake so.
Allah zai cika mana burin mu insha Allah.
Ke ga wata mai niƙa nan.
Anti.
Amma zo mu tare. Ke.
Tsaya anti, ka a maimaita abin da ya faru ran nan, tsaya tsaya.
Eh, ai ko za a maimaita sai mun duba. In mun duba, idan ba ita ba ne ta yi firi, in kuma ita ce shikenan.
Tsaya tsaya, buɗa. Manafuka ita
ce. Ita ce.
Okay. Ke kin san ranar da muka sha? Tsaya.
Babu inda zaki ɗara daga nan.
Allah ya kama ki, macuciya, maci amana, sai kin fito mana dan uwanmu.
Dan uwanmu kin je kin ɓoye shi ko? To Allah ya tona asirinki wallahi.
Hello? Yawwa, ga ta nan mun kama ta, ga ta nan tana hannu, na riƙe ta tan ɗau.
Mu tafi. Mu tafi. Yau ba wanda zai ƙwace ki hannunmu.
Wallahi.
Kin san ba ƙauyar da muka sha kafin mu ga.
Ƙyale ta. A sai na fanshe duk wahalar da na sha a kanta.
Amma kin kai munafuka, shine kika sa face mask ko? Kika sa liqab.
Lubna! Lubna!
Na'am.
Ina Na'imatu ne? Na zo tun ɗazu kuma ban ganta ba.
Ta tafi wurin exercise, shine na ce ta ɗan biya ta karɓo min abu a wurin Kunasho.
Haba Lubna, wannan wani irin abu ne? Ba kya ganin jinya take yi ne? Sai ki ce kuma ta fita wai motsa jiki, kin aike ta ta karɓa miki abu a Corner Shop. A'a. Wannan matar jinya take yi, kina gani, kuma na faɗa miki irin condition ɗin da muke ciki, shi yasa muke zaune da su a gidan nan. Amma ki ce wai wani kin aike ta, ki rinka tunani mana. In zaki abu ki rinka tunani. Wannan da wanda ta yi ai ba Corner Shop ta je ba. Tun ɗazu nake nan. Haba dan Allah. Bari in je in duba ta.
Me asalin wannan magana da aka ƙara gabana?
Ranka ya daɗe, muna zargin wannan matan ne ta ɗauki ɗan uwana ta ɓoye shi.
Ba inda na kai kowa, yallaɓai.
Ƙarya take yi, wallahi ta san inda yake.
Don ta ga ana lallaɓa ta ne fa.
Sai jikinta ya faɗa mata, ta ji na jaki sannan ta faɗi gaskiya.
Da Allah ku saurara da Allah. Zai fi kyau mu gama wannan abin a nan, ba sai an je gaba ba. Ki faɗa mana inda kika kai shi, a ɗauko shi a wuce wajen.
Wace riba zan ci idan na ɓoye shi? Ni ma neman sa nake ban gan shi ba.
Da kina da gaskiya ba za ki dinga ɓuya ba.
Wai me yasa ake lallaɓa ta ne?
Ina baki dama ne kafin na yanke hukunci. Ba lalle ne miki daɗi ba.
Gaskiya ɗaya ce idan dai ba ƙarya ake so na yi ba.
Kin san ina kike kuwa?
Ai haƙuri.
Wannan magana fa ba zargi ake yi miki ba. Akwai hujja, domin mai gadin gidan Maina ya ga komai da komai. Ya tabbatar mana Maina ya samu taɓin hankali kuma kin rufe shi a gida. Don haka ki rufa wa kanki asiri kafin duniya ta san wace ce ke.
So saboda Allah nake miki domin Allah.
Tun da ba za ki faɗa mana ba, ba mu da wani choice. Za mu tura ku kotu in so can a yankin.
Zaman lumana da daɗi za zama zare ke ko allura.
Ba wanda ya isa ya tafi min da matata kotu. Matata ba ita ta haukata ni ba, ba kuma ɓoye ni ta yi saboda wani dalili ba.
Hajiya.
Na'am.
Zan bar gidan nan. Zan je in nemi wani guri in zauna.
Na'ima. Ki je wani guri ki zauna. Zaman kanki kenan kike nufi? To bari ki ji in gaya miki.
Ban haifi yadda za ta tsallake ta bar inda nake ta je ta kama haya tana zaman kanta ba.
Hajiya, to ni na rasa yadda zan yi. Ba kya min magana. Gashi mijina kuma yana cin a tsare. Na rasa yadda zan yi da rayuwata, shi yasa na haɗa kayana. Akwatina ma yana can waje.
Idan har kina so in dawo miki magana a cikin gidan nan, to lallai ya zama miki dole ki je wancan yaron ya sake ki. Idan kuwa ba haka ba, kin yi tashan azaba kenan Na'ima, kin ɗauki wani tumi kin ɗora a kanki, wai ke matar aure.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, dan Allah.
Ai kin fi kowa sanin me zaki in haƙura.
To shikenan. Zan je in nemi saki a wurinsa. Amma gaskiya ina da buƙatar lokaci.
Da dai ya fi miki.
Menene asalin maganan nan?
Wannan ɗan uwana ne, kuma ya samu matsala ne ta taɓin ƙwaƙwalwa. Ita kuma matar tasa sai ta ɓoye shi saboda tana kwaɗayin ta ci dukiyar da ya bari. Ba tare da sanin mu danginsa, sai da ƙyar muka samo ta, ta je ta ɓoye shi a wani guri.
Ke kuma fa, me za ki iya cewa?
Maganar gaskiya ba ɓoye mijina na yi ba. Kawai dai na kare shi ne daga bakin duniya. Mutanen mu suna amfani da raunin mutum saboda su cutar da shi. Ko kuma in ka shiga wani yanayi, a dinga ɗaukan hotuna ana yaɗawa. Ta yadda gaba zai iya cutar da tsatsanka. Sannan abin da ya ƙarfafa ɓoye shi, an tabbatar min da cewa 'yan uwansa sun shirya za su sa ya sa hannu a takarda. Takardar da take nuna shaidar ya mallaka musu duk dukiyarsa. Tunda ya rasa hankalinsa, kaga daga nan komai nasa ya zama nasu. Ko da ya dawo hankalinsa ma ba abin da ya isa yi.
Mai ƙarya ɗan wuta wallahi.
Haka maci amana ma ɗan wuta.
Ka ji zargin da ake wa matarka, me za ka iya cewa game da wannan zargi?
Ranka shi daɗe. Ba matata ce Na'imatu ta haukata ni ba. Ɗan gidan Anti Bahijja shi ne silan matsalar da na samu na ƙwaƙwalwa. Saboda haka duk maganar da suke yi na cewa ta haukata ni ko ta yi min wani abu ba gaskiya ba ne. Tun daga wannan lokacin ban sake sanin komai ba sai farkawa ne na ganna a gidan likita.
Yanzu na fahimci kes ɗin naku akan me ake yin sa. Dukiya ai ba komai ba ce. In Allah ya so dare ɗaya sai ya baka. Idan ya so a dare ɗaya sai ya karɓe ta. Amma ɗan uwa Allah ne ya haɗa ka da shi don ya zama abokin rawa. Idan kuka bari kuɗi ko wani abin duniya ya lalata muku zumuncin ku, kun yi babban asara da ba za ku iya mayar da ita ba. Kai kuma wajibi ne ka kyautata wa 'yan uwanka da dukiyarka. Domin a faɗin duniyar nan gabaki ɗaya baka da sama da su. Sannan matarka ma 'yan uwansu ce. Kada ka yi ƙoƙarin raba wannan zumunci. Sannan babu wani haɗi tsakaninsu. Kowacce akwai matsayinta a wajenka. Kada a nuna fifiko ko bambanci. Ina ganin wannan ba wani kes ba ne da za a ci gaba da faɗa a kansa. Ku yafi juna a ci gaba da rayuwa. Wannan shine shawarata.
Yaya Aminu, don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai, ai na riga na san halin ki tun muna yara. Ki dage akan abin da ba a yi ba. Tashi kawai tashi.
Yaya ai haƙuri.
Amma ke Na'imatun nan kin babu wahala, sai ka ce wata 'yan sandan ciki. Ranka ya daɗe, ka ganta nan. Duk lokacin da muka shirya abubuwan da za mu shirya, sai mu ga kawai abu ya warware. Ya ake ta samu labari ba mu sani ba? Daga ina kike samun labari?
Yaya to ka tambayi Anti Mariya mana.
La ha'ila.
Ke? To ba mu labari.
To ai gani na yi Na'imatu kawo ta akai gidan, ni ma kuma kawo ni akai. Idan har na yadda da yanda suke so komai aka je aka cutar da ita, to na san ni ma gobe ranka ya daɗe wallahi a kaina za ta ƙare. Shi yasa duk abin da suka zo da shi sai in bi su da to eh, in ji abin da suka faɗa, ni kuma in kira ta in sanar da ita, ko ba gaskiya ba.
Wallahi sai dai a yi haƙuri.
Amma fa tare muke, kina goya mana baya.
Kai. Mata? Mata?
To ba ko.
Mun gode, ranka ya daɗe, mun gode. Mun gode don nasihan nan da kai mana, mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Madalla, madalla, Allah ya barka. Ci gaba da zama lafiya.
To, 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 madalla.
Ka sace zuciyata, kana kai min nigata, mata ne masarata, ka ce in je in huta. Ga mijina mai tsafta, mai halin girma na sarauta, zama da kai san babu wahalta, cikin mazaje ka ciri tuta, mai adalci da nagarta, fushin ka shi ke sa ni ɗimauta. Mu ake zance mun shilla duniya, Annur Islami, maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami, masanin lakani daga tushe, sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Mai haƙuri shi ke dafa dutse.
Ki daina kuka. It's okay. Yanzu tunda mama ta ce kar ki neme shi. In kika neme shi ba ta yafe miki ba. Yanzu me za ki yi bayan kin gama idda?
Kamar me kenan?
Kamar soyayya. Dole ki saurari wanda ya ce yana son ki.
No, Surayya, da Allah don't go there. Ai ni na gama soyayya.
Kamar yaya? Ai baki yi tsufan da za a ce kin daina soyayya ba. Dole ki buɗe zuciyanki ki so wani.
Ba zan ƙara yin soyayya ba, Surayya. Na haƙura da kowa.
So you can't continue like this. Me za ki yi?
This is Lagos. Akwai opportunities da yawa. Maybe in koma in yi masters ko kuma dai in yi wani abin daban. Akwai a whole lot to do. Saboda gaskiya idan babu Tahir ba zan iya son kowa ba. Abin da yake bani tausayi shine an rufe shi. An ce mashi bani da rai. Ko a wani irin hali yake ciki yanzu oho?
Ko a wani hali yake ciki bai kamata ya dame ki ba. Mutumin da ya kusan kashe ki? Dole ki nemi wanda kike so.
A ɓangaren soyayya dai I'm done. Ba zan ƙara son wani ba.
Hadi.
Na'am.
Na zo neman wani taimako ne.
Taimako kuma? Wani irin taimako?
Lambar Na'ima nake so.
Na'ima kuma? Lambar ta?
Kwarai kuwa, na san zaka ji wani iri. Kawai lambar ta nake so ka bani saboda in kira ta in nemi yafiyarta.
Kinga, ko baki nema ba, ba wani abu. Saboda ta riga ta yi aurenta. Ba wani matsala. Kuma ke ma kina lambar ta ai.
Na duba ban gani ba, kamar ya goge ne. Don Allah ka ban lambar ta.
Dan Allah ki haƙuri ki manta da maganar.
Hadi.
Na'am.
Wallahi tallahi ba wani abu ne ba na tashin hankali.
Na sani. Shi sa ma na ce ma ki ma bar maganar lambar ta. Mun yi rayuwa da ita, Allah bai yi za abubuwa sun tafi ba. Shikenan kawai.
Ko kefa, hakan kawai za a yi.
Yanzu tunda haka kika ce, kawai mu je din ya bani takardan.
Shikenan, hakan ya fi.
Mun zo mu sanar muku cewar Ahmad ya mutu.
Wani Ahmad?
Ahmad mijin Na'ima. Ya yi ƙoƙarin ɓalle sel zai gudu, aka harbe shi a ƙafa. Shine sakamakon haka tsautsayi ya sa harshashin sai ya same ta baya har ya taɓa zuciyarsa sai ya mutu.
Na'ima! Na'ima! Na shiga uku, La'ila! Na'ima! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'ima!
Zina, wani tunani nake yi.
Tunanin me?
Ya Rajab da ke, kuna da similar problem. Ya so matarsa kamar ransa zai fita, amma daga ƙarshe ta wulaƙanta shi. Sai nake ganin kamar za ku dace da juna.
Ce muke yana so na?
No, ba abin da nake nufi ba kenan. Gani nake inda za ki so shi, tabbas zai miki rana. Zai cike miki giɓin da aka yi miki a zuciya. Idan har kina so ki cire wani a zuciyarki, dole sai kin samu wanda zai zauna a madadinsa.
Surayya, ni fa ba na so in cike gurbin Tahir a zuciyata. In ma rabuwa kenan, haka zan zauna da shi, saboda shi nake so. Surayya, miji da mata fa sai Allah. Wallahi ban da ƙimar mahaifiya da kuma cewa da ta yi idan har na sake na tuntuɓe shi ba ni ba ita, wallahi da ba abin da zai raba ni da Tahir. Jikina yana bani abin da ya min bayan shi bani. Dole zan mishi uzuri saboda lokacin da ke faɗa min wannan baƙaƙen maganganun. Da na kalli idanuwan shi sai na kaman ba shi ba, na kamar he was possessed. Kawai sai na kalaman ne suke fita daga bakin shi, amma a cikin zuciyar shi ba haka ba ne ba.
Ki daina masa uzuri, wallahi tallahi Tahir matsala ce a rayuwarki. Tabbas kuna son juna, amma ba ku dace da juna ba. Ba ku cancanta ba. Ina ga ya Rajab ne ya kamata ku zauna da shi zama na har abada.
Dama ba taimako na kika yi niyyar yi ba. Kawo ni kika yi ni gidan yayanki saboda ki haɗa ni da shi?
Ba haka nake nufi ba, na kawo ki ne in taimake ki saboda in raba ki da matsalar ki ta rayuwa.
In dai haka ne to gwara ni ko a Lagos ɗin ne in koma wani wuri.
To ai nan gidanku ne. Kin manta so nawa yara Rajab ke zama a gidanku tun muna yara. Saboda haka nan ma gidanku ne, ni ba gori zan miki ba. Amma dai dole Zina ki sake tunani. Dan Allah Zina, ki ba wa yara Rajab dama ya dawo miki da farin ciki.
Surayya, leave me alone. Haba.
Allah na gode maka da ka dawo da mu gida lafiya. Duk wanda yake neman 'yar aljanna ya zo ga Na'imatuna. Duk wanda yake neman mace mumina mutumiyar kirki ya zo ga Na'imatuna. Duk wanda
Dakata. Na gode. Wannan kirarin ya isa.
Ban san me zan yi nuna miki irin jin daɗin da nake yi da kuma na ji saboda irin kulawar da kika bani.
Kulawa da kai ai shine ibada ta maina. Don haka baka buƙatar yi min godiya.
Duk da kina matsayin matata, dole in yaba miki saboda a duk wannan kwanciya da ni da hali da na shiga kin kula da ni baki gajiya ba kuma kin kula min da dukiyata.
Mata ne masu rata, ka ce in je in huta. Ga mijina mai tsafta, mai halin girma.
Wani irin abu ne yake bibiya ta haka? Ko dai bakin da aka ce yana bi na gaskiya ne? Na haƙura da aure. Na yanke duk wata ƙauna da aure. Sai ka ce mai kambun baka? Duk auren da na yi sai ya zo da matsala?
Ki yi haƙuri Na'ima. Allah yana tare da ki. Bai manta da ke ba, kin ji? Ki daina faɗan irin waɗannan maganganu.
Magana gaskiya Hajiya, ke ce kika fi kashinta. Kin je kin ƙwace mai kambun baka saurayi tun muna 'yan mata Hajiya. Kowa ya san wannan labarin Hajiya. Ki je ki ba wa inniya haƙuri a wuce. Amma kin tsaya kina girman kai kina cutar da 'yarki.
Au, ashe gulma ce ta kawo ki ba ta'aziyya ba? To bari ki ji in gaya miki. Babu wani mutum da yake da iko akan wani bawa sai Allah. Kambun bakan ƙarya? Ƙarya ne, ni ban ma yadda da shi ba. Kuma ni Hajiya Ladidi da in je in ba inniya haƙuri, wallahi gara Na'ima har ta mutu ba ta yi aure ba.
Ladidi, da Allah ki yi haƙuri. Mutuwa fa aka yi mana. Kuma da girman mu za mu zo muna irin wannan? Yaushe ma za ki saurare ta?
Kuna nan za ku ga ikon Allah da idon ku insha Allahu. Ba wani ɗan iskan da ya gagara Allah wallahi.
Babu shi.
To don haka mu da Allah muka dogara. Ba ma tsoron kowane shaiɗani. Tashi ki fita, kar ki sake zuwa mana gida.
Ma ji ma gani dai.
Wai an binne tsohuwa da ranta.
Zina. Ki ba wa yaya Rajab dama ya dawo miki da farin cikinki. Rajab ba kamar Tahir ba ne. He's a good man. Better in everywhere. Yaya Rajab ya fi Tahir kuɗi, ya fi shi rufin asiri. Bai taɓa yaudara ba, bai taɓa shan giya ba, kuma bai taɓa yin kisa ba.
No, Surayya, no! You're hurting me! Tahir fa kike zagi, kike kaskantarwa kamar haka. Na yadda, Yaya Rajab zai iya fin Tahir. Amma shi ɗin Tahir ne? Ai ba Tahir ba ne. Why would you even compare them? Comparison is a thief of joy. Kuma ke ma kin san haka. Idan ba Tahir ba ne, he will never be Tahir. Ba zai taɓa zama Tahir ba.
But Zina, ya Rajab zai iya dawo miki kwanciyar hankalinki da farin cikinki. Tahir ya yi kuskure, kuskuren da ba zai taɓa gyaruwa ba. Ya yi hurting ɗinki. You deserve someone who treats you better.
Tahir victim ne. Duk abin da ya aikata na laifi ba na ganin dama ba ne.
Kuskure ne, amma wallahi Tahir mutumin kirki ne. Surayya, he's a victim of circumstance. Abubuwa da yawa za a iya canza su a rayuwa, amma ba zan iya canza Tahir ba. Ko da mun nisanta da juna, wallahi yana cikin raina.
Haba Zina, za ki tsaya kina ɓata lokacinki akan wanda ke a wajen shi ke macacciya ce? Shi to him ke fa kin mutu fa. So you're going to waste your life waiting for a man who already left you? Yeah, Rajab is here to love you. Give him chance.
Ki haƙuri, Surayya. Ba zan iya son Rajab ba. I can't love him. I can't just move on because he's better on paper. Soyayya ba arziki ba ne, ba kyawun hali ba ne. Wani tsibiri ne a zuciya wanda idan ka hau, sakowa yana da wahala. Na yi na yi in canza Tahir, na kasa. Surayya, ba zan iya canza Tahir da yaya Rajab ba. Rajab mutumin kirki ne, amma zuciyata Tahir take kira, shi take jira.
Zina, farin cikinki nake so ya dawo.
Me yasa ke tunanin zan iya soyayya da wani wanda ba Tahir ba? I don't want Rajab to be a replacement. That is not love. That is survival.
Hajiya, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Hajiya yi.
Wa alaikum assalam. Bawan Allah.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau, waɗannan kayan waye turo ku?
Alhaji Mai ne ce maka.
Assalamu alaikum. Yawa.
Maina.
Na?
Waɗannan kayan ba.
Bismillah, ki zo. Zauna. Na'imatu, ki yi haƙuri, ina so zan ƙara aure ne.
Maina, za ka ƙara aure kuma? Maina, wa za ka aura?
Wata baiwar Allah ne mai tausayi na, mai hidima a gare ni, wadda take so na fiye da yadda nake son kaina.
Yanzu Maina, kana tunanin akwai wacce za ta so ka fiye da sanda nake maka?
Na'imatu, ki haƙuri, amma tabbas akwai.
Wace ce ita, Maina? Ina so don Allah ka nuna min ita.
Gaskiya ki haƙuri, ba zan iya ba.
Lalle Rijalu ba a muku. Yanzu Maina, ba gori zan maka ba, amma har ka manta abubuwan da na maka cikin ƙanƙanin lokaci. Tabbas duk abin da ka yi wa ɗa namiji, kar ka yi tunanin sakamako daga gare shi. Allah ne kawai zai iya saka maka. Ka yi haƙuri, tunda ka samu wacce take son ka fiye da ni. Ina muku fatan alkhairi, amma ni ka sani zan tafi daga gidan nan ba tare da na ɗau komai ba, sai mayafina.
Na'imatu.
Tunda ka samu wacce kake so fiye da ni, to me zan tsaya in maka?
Na'imatu, abin da nake so yi ba kaucewa ba ne, ba sabo ba ne, ƙarin aure ne. Tunda kin ce za ki tafi, ni ma na haƙura. Allah ya gama fuskokinmu da alkhairi. Amma ɗazu kin mun tambaya, kin ce kina so ki san wace ce zan aura. Ba za ki damu ba, za ki iya ganin ta, ga hotonta nan.
So saboda Allah nake maka domin Allah.
Me yasa za ka min haka?
Zaman
Kin nuna mun soyayyar da Babu wanda ya taɓa nuna min a duniya bayan iyayena. Dalilin wannan na yanke shawara, in dai da rai duk shekara sai na sabunta miki lefen aurenki.
Shine kuma za ka fito min a wannan sigar?
Duk a cikin so ne. Ki haƙuri.
Na kira ki ‘yar gata, ke madubi na ce, ke farin ciki na ce, alkawari na ke ce, ke zan gata.
Ya kika gansu?
Yanzu duk wannan kayana ne? Sai ka ce wata sabuwar amarya?
Ai mata irinki a wannan zamanin ba su da yawa. Saboda haka duk abin da zan yi domin ƙara riƙe ki cikin aminci zan yi. Kin nuna min kulawa lokacin da nake da buƙatar haka. Kuma kin yi min domin Allah, domin kuma soyayyar da kike min.
Kyautatawa da duk na yi maka, na dawo maka da soyayyanka ne da ka nuna min a baya. Duk wani halacci da kake tunanin na maka, kai ka fara min, ko ka manta?
Addu'ata shine Allah Ubangiji ya zaunar da mu cikin aminci, ƙoshin lafiya da ni da ke har abada.
Amin ya Allah, baby na.
Yes, bye bye. Ni kuwa baby in tambaye ki ma.
Ina jin ka.
Yanzu da a ce kwanciyar nan da ne na rashin lafiya, sai aka ce na mutu, ban tashi ba. Za ki sake aure bayan na mutu?
Ina zan sake aure? Ai da na gama aure. Saboda ni ina son mu tashi tare da kai a aljanna a matsayin mata da miji.
Ni ma burina shine ni da ke mu tashi a aljanna a matsayin mata da miji. Ke kaɗai ne a gare ni, matar hurul aini ba za su zama miki kishiyoyi ba, sai dai su zama miki 'yan aiki.
To yanzu idan na riga ka mutuwa ba?
Kin ga ni ba fa na son irin wannan wasan. Ya, menene ne? Menene? Menene? Na'ima, stop, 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 menene? Me? Eh? Na'ima! Na'ima! No. No, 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 no. No, Na'ima. Ah, haba. Ki mutu ki bani? No. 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 Yo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura.
Lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu na tabbatar da kana sona, kaga an yi 1-1. Kai ka fara yin wannan abun. To, ai ni ramawa ne ko?
To ki ƙyale, ki ƙyale ni. Ba na son irin wannan wasan. Dan me za ki min haka?
Ka yi haƙuri.
Kawai ki ƙyale ni kawai.
To alhamdulillahi Maryama, magana auren ki ta kan kama a gama ta. Kin dage kin ce Sadiq kike so. Kuma magana ta Allah, yaron nan Sadiq na san shi. Domin an kawo cases ɗinsa da dama gabana wanda ni na kashe su, wasu kuma abubuwan duk da suka faru a gabana akai. Ni shaida ne, ba wai gaya min akai ba. Shi yasa hankalina bai gama kwanciya da shi gabaki ɗaya ba. Amma tun da kin dage, za a yi yadda kike so. Ina da wata ɗabi'a ga Hajiya wanda kuma wataƙila kuma kun ɗan san wata. Ni kaina tana damuna. Idan na hango mutum wani abu, na ba shi shawara ya dage kuma ki ɗaukar shawarata, nakan bi shi da yadda yake so. Amma ba fata nake ba. Ko da gaba abin da na hango masa ɗin nan ya ƙi yadda ya zo ya faru, to zuciyata bata cika tausaya masa ba. Ko na dawo na ci gaba da shiga lamarinsa na mai da lamarinsa nawa. Nakan ce ya je shi da halinsa, babu ruwana.
Ba fata nake miki ba. Ko da takan je takan zo. To ki sani wannan ita ce ɗabi'ata. Na hango abu na ba da shawara an ki ɗauka. Duk abin da zai faru babu ruwana, ba baki ne miki ba. Abin da nake tunani ya faru ba fata nake faru ba, to babu ruwana. Ga Hajiya shaida, ga 'yar uwarki Misha shaida. Su sani na iyaye na baki yadda ba, kuma shi ɗan adam yakan iya canja daga halin da muke san shi. Haka nake fata Allah ya sa Sadiq shi ma ya canja hali. Allah ya sa a yi biki lafiya ya ba ku zaman lafiya. Wannan ita ce addu'a ta gare ki. Ina fata kin fahimce ni. Misha, ke ce shaida, Maryama tana ce tana son Sadiq. Na yi ɗan ja ƙafa amma ta dage, to na haƙura na ban mata. Ke ce shaida, Allah ya ba su zaman lafiya. Babu komai.
Ka yi haƙuri don Allah. Ka yi haƙuri. Ni fa wasa nake maka. Kuma na gwada ka ne in ga irin ƙarfin son da kake min. Ka yi haƙuri. Yanzu dai ina zuwa. Me ka gani a
Ta maina ce.
To, kai ma ka je ɗaki, za ka ga wani abu in ya maka kasa.
To, bari. Ni Na'imatu ne, wace Na'imatu?
Ni mana kana.
To kin ga. Yanzu dai daga yanzu gaskiya a daina wasan haka. Ya isa tunda an yi one one.
To ai dama kai ka fara. Yanzu bara mu yi selfie.
To in kika muke selfie ina za mu saka? Ina za ka?
Ko ina ma zan.
Kar ki ce ki posting ina wata ta gani.
A'a, ba wacce za ta yi.
Wani irin smile zan yi, na manyan ko na yara? Yasa akwai dariyar yara, akwai ta manya, ta manya shine ta yara kuma.
To ai kowacce kai tana maka kyau.
Aha.
Allah ka aika munafikinmu ƙarshen nesa, tafiyar ƙasa ko da lafiya ko babu, kai shi garin da ko kuyanga babu. Suna fushi, mu fuskar mu da murmushi mutumin banza.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addaba al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance Aljanin soyayya wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashiq. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haki. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa, sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar kuma muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Haftagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano, a nan kan titin Zoo Road, jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. In mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya sa mu sanadiyar warkewar al'umma.
Wai wannan damuwan na mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me za ki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Babuwa muka wani?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Ka sace zuciyata, kana kai min gata, mata ne masarata, ka ce in je in huta.
Na canza sunan kamfanin nan. A maimakon sunana na mayar da shi sunan Umma. Gashi nan ka duba ka gani. Maman Maina Holde. Na yi haka ne saboda ka a dinga kiran sunanta ƙirƙiri.
Wai me yasa? Wai saboda ƙorafe-ƙorafen da ake da na sa sunanki a matsayin sunan kamfani. Shi yasa kika je kika canza?
Ba komai. Ka san uwa tana da muhimmanci sosai fiye da mata. Shi yasa na yanke wannan hukuncin.
To uwar iyayi. An gaya miki cewa shi kaɗai mahaifiyar tasa ta haifa? An gaya miki haka ne? Dama akwai maganganun da suke cewa ke kike juya al'amura fa. Labari ya zo mana. Da farko kin sa sunanki a kamfani, yanzu kin zo kin ƙara canjawa kin sa sunan mahaifiyarsa. Ce miki aka yi mahaifiyar tasa shi kaɗai ta haifa? To mu ma ita ta haife mu.
Kuma baki saki canja mana abubuwa ba.
Ka yi haƙuri yaya, don Allah idan na ɓata maka.
Wai yayi ni me yasa ake mun haka? Ni shi kenan ba za a bar nan zauna da iyalina lafiya ba. Ku rayuwar wa nake shiga? Ina da wani business, ina shiga rayuwar ku ne ko ina muku wani abu ne wanda kuka tsane ni? Menene haka?
Kada Allah ya mun shiru. Ka bar mace tana juya ka, ka zama wani solo biyo. Ba dole ne mu shigo harkar gidanka ba.
Yana da kyau ka sani soyayya da biyayya da take wa mijinta shi yasa ta iya mallakar mijin nata. Ni kenan. Kuma ina so ka sani wannan hukunci da ta yanke ta canza daga sunanta Na'imat Ventures wanda kuka yi ta korafi a kai ta mai da shi Maman Maina. Wallahi hukuncin ya riga ya yanku kuma ba wanda ya isa ya canza.
Enough! Idan har kana so ka dawo daidai Maina, dole ne ya zame maka dole sai ka rabu da yarinyar nan. In ko ba za ka rabu da ita ba, mu za mu raba ka da ita.
Wani yarinyar nan za ta dinga cewa munafuka mutuniyar banza. Saboda na aje makaman yaƙi? Kura ce fa ta yi lafiya dalilin wannan mutuwar ta Zina matar Tahir. Lallai lokaci yayi da ya kamata in yi maganin Balaraba. Zan yi tsalle na dira na dawo Zubaida da ta sani tun farko. Ba dai ta ce mun munafuka ba? Wallahi sai na nuna mata munafurcin da sai ya girgiza ta. Zan taɓa ki Balaraba. Tunda mijin Na'ima ya mutu, lallai lokaci yayi da Na'ima za ta dawo ɗakin mijinta. Hadi a tafin hannuna yake, yadda na ce kuma haka za a yi.
Akwai abin mamaki a abubuwan ka Maina. Dan na zo gidanka ne kake gaya min waɗannan baƙaƙen maganganun?
Amma ya kai kanka ka san irin abubuwan da kuke yi bai dace ba. Kullum ku kenan ku yi ta zarya zuwa gidana kuma in kun zo ku dinga ɗaga mu hankali. Yanzu kana maganar cewa sai ka raba ni da ita kuma tana ji. Yanzu haka ya dace kai in aka yi wa matarka haka ko aka yi wa naka ko ƴarka za ka ji daɗi haka?
Kai ka janyo duk irin waɗannan abubuwan Maina. Da a ce ka sallame mu, waye zai zo gidanka ya dame ka?
Sallama kuma? Wani irin sallama sai ka ce a asibiti?
Me marabar talauci da rashin lafiya Maina? Kuɗi za ka cire ka bamu wanda za mu je mu riƙe kanmu ba sai mun dinga zuwa muna damun ka ba.
To shikenan. Shikenan. Zan baka naira miliyan 30. Zan tura maka amma da Allah ina so ya zamanto babu wanda ya ci saboda ka san mutane. Kai a matsayin wana ne abubuwan da ne a baya na zaci cewa na yau da gobe zai fi amma tunda ka ce in ɗauka in baka wani abu da za ka riƙe kanka to amma kuma ba na so fa a dawo kuma a ce za a je a sake kawo min wata matsala saboda ni ma kullum a cikin nema nake zan tura maka.
To ai shi kenan. In dai ka samu wannan kuɗin ai magana ta ƙare.
Bisa daga fuskar ki ta canza ne Zubaida.
Wallahi tunda aka yi mutuwan nan jikina gabaki ɗaya ya yi sanyi. Na fuskanci duniya ba tabbas.
Haka ne. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah dai kam. Wallahi ina tuna abubuwan da na yi na rashin kyautatawa a baya. Musamman Na'ima da na ce a auro ta da kaina. Kuma bayan ta shigo gidan nan na shiga hakkinta na hana ta zama. Kuma na sa ka sake ta bayan kwana 2 da aure. Idan ma kai ka yafe mun, na san ita ba lallai ta yafe mun ba. Saboda ban mata adalci ba a rayuwarta.
Ai ba ta da riƙo.
Na san Na'ima za ta yafe miki.
Ina fatan haka, amma na san ba lallai ba ne ba ta yafe min.
Za ta yafe miki. Ha, Zubaida, Zubaida! Kai.
Na ga tun da aka yi rasuwan nan da tsohon mijinki Hadi da duk wasu waɗanda suka so ki a baya, babu wanda ya zo miki ta'aziyya.
Babu wanda na gaya wa ni.
Me yasa baki gaya kowa ba?
Ba na son ƙananun maganganu da surutun mutane. Da zarar mutane sun sani, sai ta tattauna maganganu da matsalolin da aurena suke samu.
Su Hadi ai sun riga sun zama kamar dangi. Ya kamata ki faɗa musu.
Haka ne.
Kar ki damu. Bari ni in faɗa masa da kaina.
Kin ga wani coincidence ko? Kamar sun san yanzu muka gama magana. Yanzu nan na gama magana da mahaifiyar Na'ima.
Lafiya?
Wallahi mijinta ne Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya tana ganin rayuwa. Allah sarki.
Wallahi abin da ya babu daɗi ko kaɗan.
Wannan yarinyar, ya Allah, Allah ka kawo mata ɗauki a rayuwarta.
Amin amin ya Allah. Zan je musu ta'aziyya, kwana biyu ana ta mace mace wallahi.
Ya dai kamata. Shi yasa ni kaina ka ganin na miƙa wa Allah lamurana. Baka san kai ma yaushe naka ranar za ta zo ba.
Wallahi gaskiya ne. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani.
Hadi.
Na'am.
Dan Allah ina so in roƙi wata alfarma a wajenka.
Ba komai wallahi, ko menene faɗi.
Ina so kaga tunda mijin Na'ima Allah ya masa rasuwa. Idan Allah ya sa ta fita ta kaba, ka dawo da ita ɗakin. Ni ce sanadin mutuwar aurenta na farko, kuma ina fata na zama ni ce sanadiyar aurenta na ƙarshe wanda za ta zauna har mutuwa. Don Allah ka taimaka ka cika min wannan fatan nawa.
Ya dai?
Kwana biyu baka kula na a cikin gidan nan, shine nake so in san dalili. Baka ce min komai ba. Ba fa inda zaka je fa. Kaga in ka gaji da ni ka sallame mu mana. Damun na san ba so na kake ba, uwar gidanka kake so. Ba fa inda zaka je sai ka ban amsa. Ki mene si? Ni? Lalacewa ta har ta kai haka?
Lafiya yaya, ka kira mu da gaggawa haka?
Daga ɓangare na dai lafiya ƙalau. Shi yasa na kira ku kuma ku samu lafiya kuma ku samu rabonku.
A a a a, yaya, alhamdulillah, me ya faru?
Eh. Mutumin namu ya ƙirga kuɗi cas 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 har miliyan 30 ya bani.
Ya baka?
Ya bani wallahi, shi yasa na ce kuma ku je ku samu rabonku.
Kan bala'i kenan, watan ɗan waken zagaye za a yi mana.
To ba dai ni ne na yi ɗan waken zagayen ba, don yanzu gashi na kira ku na gaya muku ku je ku samu rabonku. Kuma ni ma san da na yi jan wuya da jan ido sannan ya ce to yaya zan baka miliyan 30. Kuma ya san dole za ku zo, amma ya ce fakar in gaya muku.
To in dai haka ne wallahi ba jira. Mu je anti mu
Wallahi yaya mun gode. Shi ma ya Allah ne matsa bakin sai ya gaya mana. Wallahi.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Na daɗe ina tunanin makaranta ba ta dace da 'ya'ya mata ba. I used to believe a girl's place is only in the kitchen, not in the classroom. I used to say, me take nema a makaranta? Aure fa za ta yi. Na hana Halima 'yata zuwa makaranta. I thought I was protecting her, but wallahi I was wrong. Then Agile, wato Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, came to our community. They spoke to us parents like human beings. Ba da ƙarfi ba, ba da tsawa ba, amma cikin ilimi da tausayi. They showed us the truth. Ilmantar da 'ya mace ilmantar da al'umma ne. Educating a girl is not shameful, but it is empowering. Yau Halima na karatu. She reads better than I ever could. She teaches her mother how to use a phone. Ilimin 'ya'ya mata jari ne.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewar Bankin Duniya. Ajayi shirin tallafawa 'ya'ya mata, mace mai ilimi zinariya.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri da godiya.
Allah Ubangiji ya sa ya huta.
Amin amin, na gode sosai.
Ba komai wallahi. Akwai magana da nake son mu.
To.
Wato na san ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata a ce na faɗa. Amma kuma na zaɓi yanzu ne don kar in makara.
Haka ne.
Idan babu damuwa, ina so da kin gama takaba a ɗaura mana aure Na'ima, ki koma ɗakinki.
Gaskiya ina son na yi aure. Amma gaskiya bana fatan sake haɗa miji da Zubaida.
Allah sarki. A wannan maganar da na faɗa miki, kullum shine fatan Zubaida. Domin kullum ba ta da wata addu'a da ya wuce Allah Ubangiji ya sake haɗa ku. Wato ta yi nadama abin da ta aikata. Tana so, tana da burin ki yafe mata, ku ci gaba da zama lafiya.
Amma ai bayan ita kana da wata matar.
Eh, Balaraba ba? Ƙaddara ce kuma da rabo ya sa ta zama matata.
Shikenan. Zan yi tunani insha Allah.
To, na gode. Allah ya baki ikon tunanin da ya dace. Zan tafi. Allah dai ji kan.
Amin, amin. Na gode.
Allah ya gafarta. Allah ya ba ku haƙurin juriya.
Ta.
Ummita Kubra.
Maryama, ina so ki faɗa min tsakani da Allah. Shin za ki auri Sadiq saboda kina son sa ne ko kuma saboda gorin da Mubina ta miki?
Ummita Kubra. Dan so, ina son Sadiq.
To amma shi yana son ki yanda kike son shi?
Daidai sai Allah. Ina sa ran ko bai so ni a yanzu ba, zai so ni a gaba.
Maryama, kin san me yasa nake zaune da mijina a gidan aure na?
A'a.
Saboda yana so na, ni ma ina son sa. Maryama, auren da babu soyayya, wallahi ba aure ba ne da za a je a zauna a ji daɗi.
Ni dai ina so in yi aure gaskiya. Ina so in yi aure kamar yadda kowa ya yi.
Allah ya sa wannan auren da za a yi ya zama alkhairi.
Amin.
To, yanzu dai magana anko ne. Kin san dama ni nake fito da anko. Yanzu dai anko yayi ready, komai yana hannuna. Duk wacce take buƙata, ki sanar da ita ta yi min magana. Ko kuma ma kawai zan tura a group.
Yauwa, ki faɗa a group ya fi ma kawai.
Dama gurinka na zo. Saboda mun yi waya da Balaraba, ta gaya mun duk abin da yake faruwa.
To, ban san me ta ce yana faruwa ba.
Ta faɗa min cewar baka kula ta. Ta sakamakon kishiyarta ta gaya maka cewar ba su je gaisuwa ba. Gaisuwar da ka tura su na matar ɗan uwanka.
Wato ba Zubairu ba ce ta gaya min wannan magana. Shi ainihin mijin marigayyar ne ya gaya min da na dawo daga Abuja. Kuma danginmu ne, yarinyar nan ni kawunta ne. Ta yaya ba zan sani ba in ba ta ko ta je ko ba ta je ba? Saboda haka kowa a gida ya faɗa, Zubairu kawai ya gani banda Balaraba. Zubaba, kamar Balaraba da take matsayin matata a ƙarƙashin ikona, har zan dinga ba ta umarni amma ba za ta yi biyayya ba. Mijin marigayyar nan cousin ɗina ne. Sannan kuma ita marigayyar ni kawu ne a wajenta, domin 'yar yata ce.
Babu daɗi gaskiya.
Asalin abin da fa ya faru, Umma, kin san fa na faɗa miki za mu je Dubai ne da shi.
Eh, kin faɗa min.
To kin ga wannan tafiyan ko ba dan ni ya tsara ba. Kawai yana so ya amfani da sunana ne ya je ya samo kuɗi masu yawa. Wanda a ciki ya riga ya tsara zai buɗe wa matarsa business ya bata miliyoyin kuɗi. Ni kuma na zama hoto kenan saboda ita yake so ba ni ba.
Kaga wannan babu daɗi. Bai kamata a ce kana nuna fifiko tsakanin matanka ba. Kaga wannan shine yake kunno fitina ga mai mace sama da ɗaya. Amma a matsayinka na babban mutum bai kamata ka riƙa irin wannan ba. Ke kuma Balaraba, dole ne ki yi haƙuri ki zauna da yadda mijinki yadda yake so. Kuma kai ma sai ka yi haƙuri saboda kai babba ne. Dole kai ne za ka saita gidanka, amma ba ta hanyar fifita wani ba. Ku yi haƙuri, ni zan koma.
To mu je raka ki.
Sai an jima. Yau.
Ya ce min ta canza sosai kuma tana neman yafiyata.
Dama ita ce abin tsoro. Kishiya mai baƙin kishin da take jin kisa ba a bakin komai ba ne a gurinta.
Yadda dai ya gaya min ta canza a yadda ya faɗa. Kuma kwanaki ma na ga ta min text na ban haƙuri a wani layi. Ni ce dai ban ɗauka ba saboda ban yi tunanin da gaske ba ne.
To yanzu ke meye ra'ayinki? Kina son komawa ko ba kya so?
Na ce masa dai sai na yi tunani.
Ita fa mace ta san abin da take so kuma ta san wanda ba ta so. Yanzu ke meye ra'ayinki a komawa gidan shi idan abu ya lafa?
To, Umma, zan iya komawa gidansa.
To shikenan Na'ima, ni ma ina goyon bayan hakan. Allah ya mana zaɓi da abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Na yi farin cikin wannan auren naku da aka ɗaura shi babu gayya. Babu taro, babu shagali, domin su ne ke ɗebe albarkar aure.
Gaskiya ne wannan. Mun gode da ɗawainiyarki.
To, a matsayina na ƙawa kuma ƙanwar amarya, ina mai ba da shawara a yi haƙuri da juna. Domin a yanzu ba soyayya kaɗai kuke buƙata ba. Dole sai an haɗa da tausayi da haƙuri da kuma yi wa juna uzuri.
Kina ta wani kiran kanki ƙanwata ƙanwata. Tsakanin mu fa gabaki ɗaya sati 2 ne.
Ko awa 2 ne ke ce babba kuma dole a baki girmanki.
To, Allah ya ba mu ikon sauke nauyi kuma Allah ya ba mu ikon haƙuri da juna. Allah ya sa baɗi yanzu kin haifar min 'yan biyu. Ina nufin identical twins.
Da alamu dai kana son 'ya'ya.
Ƙwarai kuwa, ina so a ce yau ma na ga tsatsona ko?
Haka ne.
To, Misha, dare yayi, a tashi a tafi, ba na son sa ido.
Har da kora?
Ina kwana?
In tashi lafiya.
Lafiya lau. Na ga za ka fita kuma ko karyawa ba kai ba. Ga abinci nan na shirya maka. Ni na ma zata za ka yi kwana 3 a gida baka fita ba. Muna cin amarcinmu. Kamar yadda na ga sababbin angwaye suna yi.
Ina da uzuri.
To abincin fa ya zan yi da shi? A ajiye ko kuma a yi wani in za ka dawo.
Ki san yadda za ki yi da shi, ni I don't have time for that.
Sannan kuma mu matan sai mu saka farin abaya plain.
Farin abaya kuma Umita, anya farin abaya zai yi kuwa? Me yasa ba za mu haɗa irin wanda yake da ɗan gold a jikinsa ko silba ba? Zai yi kyau fa.
Ke dalla malama ki ma mutane shiru. Ki tsaya a matsayinki, wannan ba zancen ki ba ne. Ba ki da aure, ba ki da miji, kar ki sake sa mana baki a nan gurin.
Daga ba da shawara Mubina?
Mubina, stop. Stop that right now. Kin yi crossing line. Yarki ce ita da zaki dinga yi mata magana haka saboda kin raina ta?
Ni ita ta haife ni? Me na ce mata?
Kawai kina ta faffaɗa mata magana? Tun secondary school fa kike bullying ɗinta. Sai ki dinga mai da ita kamar ba mutum ba? Ba ta yi aure ba sai me? Aure ba na Allah ba ne kuma ai lokaci ne. Ke wayanki ne ya baki mijin? Maryama, listen to me. Ki saurare ni. Don't let anyone silence you again. Kamar yadda Allah ya tsara wa kowa da lokacinsa. Kuma idan baki yi yanzu ba, ba wai yana nufin kin gaza ba ne ba.
You are strong and smart, ko da miji ko ba miji.
Gaskiya Mubina kin yi kuskure. Ya za ki gaya mata haka?
Na faɗa abin da na faɗa, in ta yi zuciya ta je ta nemi miji ta yi aure.
Maryama. Maryama.
Insiya. Insiya, an mun korin miji. Insiya, sai na yi aure wallahi. Ko da za a fitar da gawata cikin gidan mijin da zan aura.
Maryama, stop! Wannan mummunan furuci ne, karki. Dan Allah. Irin wannan furucin ba shi da kyau, sai ya yi tasiri a rayuwarka. Tun farko fa laifinki ne. You refuse to stand up for yourself. Tun muna secondary school. Kika bar ta tana ta bullying ɗinki tun muna yara. Gashi har mun girma, amma abin bai sake zani ba. Mubina ba ta da kirki. Shi yasa ake cewa kullum, be nice, be nice to people. You don't know what people are going through.
A'a, ki banni kawai. Wallahi ni sai na yi aure. Insiya, wallahi sai na auri koma waye.
Ƙiyayya batutuwar rata wanda na so yana ta kyarata, ga wahala gami da yin bauta kan ƙauna na kasance ina cizon 'yan yatsuna.
Ango da cin abinci a waje, ko dai amaryar ba ta nan ne?
Kawai kai dai ka bari, ka gane, kamar kallau da za ta zama ba ta nan ɗin ma, ni da hakan sai ya fi sanin farin ciki.
Subhanallah, ban gane ba.
Wato, gabaki ɗaya matan nan ko, na fahimci cewar ba zan ji daɗin zama aure da ita ba. Wato Maryama ko, gabaki ɗayanta ba irin matar da nake mafarkin aura ba ce. Ka gane? Ba yadda nake tunaninta na same ta ba wallahi.
Waɗannan matsalolin su ne ake fuskanta idan mutum ya saba mu'amala da matan banza kafin ya aure. Idan ba sa aka yi ba, sai ka ji kamar ma ba irin choice ɗinka ba ce. Ita mace ta gari, iya zama da ita, waraka ne, sassauci ne, kuma sukuni. Musamman halayyar Maryama ta daban ce, kamar yadda kake faɗa. Daban ɗin ma ta asalin daban ce. Ga biyayya, ga haƙuri, sannan ga yakana. Ga taka tsantsan a yadda duk ka bani labarinta. Don haka a shawarce, ka yi haƙuri ka zauna da ita a yadda ka same ta. Kai ma sai Allah ya ji ƙanka ta wani wurin ya kuma kawo maka ɗauki. Ɗauki ta inda baka taɓa zata ba kuma baka taɓa tsammani ba. Abin da ka rasa daga gare ta, ka yi haƙuri, saboda ita ma dole sai an samu abin da za ta rasa daga gare ka, kuma dole za ta yi haƙuri. Domin Allah da kansa ya ce inna Allaha ma'as sabirin, lalle yana tare da masu haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da dawowa.
Yawa, barka, sannu.
Ga abinci na kusan saukewa ma, kaga da ɗuminsa zai fi daɗin ci.
Ina zuwa, minti ɗaya.
So saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura.
Ina za ka je?
Me zan ɗan yi wata 'yar tafiya ne?
Tafiya kuma?
Eh, tafiya.
Lallai, shi yasa ake cewa aure ibada ne. Allah ka bani ikon cin wannan jarabawa. Tunda muka yi aure, Sadiq ya canza.
Kin yi shiru, ni zan wuce.
To Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare ka daga abin ƙi.
Ya dawo da kai lafiya, ya baka nasarar samun duk abin da ka je nema na alkhairi.
Amin.
Al'amari babba kai ne, abinda duk zama so ne, murmushi in kai kyau ne. Ka sace zuciyata, kana kai min gata, mata ne masarata, ka ce in je in huta, ga mijina mai tsafta.
Kwashe su.
Na kwashi.
Buga wasa ko miki ban zero yarinya. Dan ni na gano wasan nan da zan yi da yawa.
Zan iya buɗewa ai na gani.
A ki buɗe, bismillah.
Da alama fa za ka min.
A wannan ai dole ne.
Mu je?
Ne mana, mu je mana. Kina miki gyamfa.
A ka tsaya ka gani mana.
Hello?
Ya hanyar Abuja? Dama kira ne in ji ya kaje.
Na je lafiya kalau. Ki haƙuri ban samu zama ba ne? Shi yasa ban kira ki ba.
Ba komai, daman kira ne in ji ko ka isa lafiya. Ina fata dai zaka kula min da kanka.
Insha Allah.
To shikenan. Sai an jima. Allah ya tsare min kai.
Okay. Me?
Me kuwa?
Hmm?
Me kuwa? Mu ci gaba?
Bismillah.
Sannu da zuwa.
Ke da baki gama ruwan riba ba, me ya haɗa ki da aiki?
A'a to kuma mutum a gida ɗan kura ne kawai na ga wurin ya ɗanyi nake kakkaɓewa.
Ina mai aikin take?
Bata zo bane ba, ta ce tana da mara lafiya.
Amma da kin bari an kira wasu ai sun yi ko?
To ai ni mace ce. Ya za a yi kuma ina kallo gida da datti in ce na zan bar shi sai mai aiki ta zo? A'a. Mu mata da gyara aka san mu.
Cook ma ya gaya min cewar kin dakatar da shi daga yin abinci. Ke kike yi. An kin iya abinci sosai kam. Matar da na aura a America taimaka aikin gida? A'a, sai dai ni idan na dawo gida na yi. Gaskiya kina da tarbiyya. Allah ya miki albarka.
Amin.
Me ya kawo ki inda nake?
Tun farko ke ce silar rugujewar rayuwata da mutuwar matata. Ba na son na sake ganin ki daga ke har yaran da muka haifa da ke.
Duk abin da ka faɗa na yarda kuma na ɗauka, amma ina son ka saurare ni. Na zo maka da wani saƙo ne mai muhimmancin gaske. Da farko dai yanzu na musulunta, sunana Laila. Wannan saƙon da na zo maka da shi yana da nauyin faɗa, amma idan har ka shirya ji, ka buɗe kunnuwanka.
Mene? Kada kuma ki zo min da wani tashin hankalin.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Assalamu alaikum yan uwa, sunana Sani Musa Danja. Matsalar kwacen waya, faɗan daba, faɗan da babu gayar babu dalili a jihar Kano ta yi muni, ta kuma jawo rasa rayuka da dama. A yankurin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi wajen magance matsalar tsaro, faɗan daba da kuma kwacen waya, gwamnatin a shirye take ta tabbatar da zaman lafiya da walwala da kuma kwanciyar hankali a jihar Kano.
Wannan laifi ba ƙaramin matsala ba ne a jihar Kano, musamman yadda wasu suke amfani da miyagun ƙwayoyi kafin su aikata shi, saboda babu wanda yake cikin hayyacinsa, yake cikin hankalinsa, zai ɗauki wuƙa ko makami ya kashe wani domin ya ƙwace wayar hannunsa ko kuma ya fara faɗa da babu gaira babu dalili.
Dole ne matasa su sani cewa addini ya yi hani da kashe ran ɗan adam kuma mumini.
Duk wanda ya kashe wani mutum mumini mai rai zai dawoma ne a cikin wutar jahannama.
Muna kira ga iyaye su gargaɗi 'ya'yansu daga gujewa ƙwacen waya, shan ƙwaya da faɗan daba. Dama tuni shugabannin addini da manyan jiha suna ci gaba da kira domin daina wannan ta'asa.
Gwamnatin jihar Kano tana kira ga waɗannan ɓata gari da su daina hana mutane zaman lafiya.
Mu haɗa kai da ni da ke da kai da ku domin kawo zaman lafiya a jihar Kano, domin bunƙasar arziki na jihar Kano.
Masu aikata waɗannan miyagun laifuka ya kamata su yi tunani ran ɗan adam fa za su ɗauka domin su ƙwace abin hannunsa, ɗan abin duniya wanda yake fararre ne ƙararre.
Mu nemi arziki ta hanyar halali, dole sai ka tashi Allah zai taimake ka.
Kar ka ce sai ka yi arziki dare ɗaya cikin sauri ko kuma ta muguwar hanya. Ka neme shi ta hanya mai kyau tsaftatacciya.
Masu faɗan daba, ku yi wa Allah da ku daina zubar da jininku da na bayan Allah da basu ji ba basu gani ba. Kullum iyayenku da iyayen wanda kuka kashe suna cikin baƙin ciki da zubar da hawaye.
Kano ta cancanci zama guri mai aminci ga kowa da kowa.
Kano tamu ce, Kano mu gyara, Kano mu tsaftace, Kano mu zauna zama zaman lafiya.
Wannan sako ne daga gwamnatin jihar Kano, ƙarƙashin ofishin mai bawa gwamna shawara akan ci gaban matasa da wasanni.
Soyayya ta ai ba ce fa sai fake ba. Kina da garanti kake shakku shakku. Kin kasa kin tsare ba wani kafa kafa, soyayyar gaskiya.